Assalamu alaikum a Arewa Legend, barkanku da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So jama'a, zan yi ƙarin bayani dangane da wannan sabuwar exchanger mai suna Memecoin. So Memecoin, da yardan Allah gobe za su fara a IDO, wato na public sale. So wannan IDO na public sale din za su soma shi gobe ne da yardan Allah. So duk wani wanda yake so ya shiga sai ya tanadi BNB. Da BNB ake shigan wannan IDO din, da BNB za ka shiga IDO. So sun yi DEX nasu na karan kansu wanda za a soma kamar su yadda LFG suka yi, Shadow suka yi, da kuma Ice Cream da dai sauransu. So su ma sun yi DEX. Suka ce dalilin su na kirkiran wannan DEX ita ce, suka ce yanzu mutane suna sauri, ba hali ka riƙe mutane zuwa shekara ɗaya, biyu, uku kana riƙe da mutane. So su sun zo ne ba su ma yi shekara ɗaya ba. Sannan kuma exchanger ce wacce za ta yi mu'amala da Core. Ita ce exchanger ta farko wacce za ka yi deposit Core ka saya Tron, ka yi deposit Core ka saya Bitcoin ko Ethereum, ko kuma ka sayar da Ethereum ɗinka ka saya Core. Duk dai mu'amalan da za a yi, ba iya Core kawai, ya ɗauka daga LFG, Shadow, duk wani coins ɗin da ka sani akan blockchain na Core yana nan a cikin exchanger ita wannan Memecoin ɗin. So manya-manyan coins da suke kan blockchain na Core, kama daga Shadow, LFG, Ice Cream, Hunt da Bo da dai sauransu, suna nan a cikin exchanger nan ta Memecoin, wato exchanger ta farko wacce za ta zama ko za ta zama kamar USDT. So sannan kuma ba wai USDT babu ba, za ka sayar da Core ɗin ma ka karɓa USDT. Sannan kuma akwai tsarin M2P. M2P, so misali in kana son ka sayar da Core ɗinka, so direct za ka yi M2P ɗin, za ka je ka sayar da Core ɗinka ya zama kuɗin Najeriya, sa'annan a sa maka kuɗinka cikin account. Misali yana nan kamar P2P, mu mun fi sanin P2P. To M2P ɗin ma yana nan kamar P2P, amma shi ya fi shi tsaro da kuma garanti. Ya fi shi tsaro da kuma ainihin garanti, ya fi P2P yau da sauri da dai sauransu. So duka wannan tsarin yana cikin exchanger. So suka ce DEX ɗin nan sun yi shi, sannan DEX ɗin nasu za su ɗora shi akan network ƙwaya 24. Akwai irin su BSC wanda gobe za a fara abin nan hada-hada da shi, wato za a fara siya wannan coins nasu da shi. Akwai kuma Core blockchain, akwai kuma Matic da dai sauransu, blockchain da dama za su ɗora ainihin wannan coins nasu a kai. Total supply na coins ɗin nasu gaba ɗaya miliyan 21 ne. Miliyan 21 ne total ɗin gaba ɗaya. Sannan kuma za su zo su yi exchanger nasu, wato ita wannan coins tana da dama, akwai CEX, akwai DEX gaba ɗaya. Yauwa, akwai DEX, akwai kuma CEX, wato exchanger. So exchanger za su sake ta a Play Store around November, December. So mutane suka ce ba za su iya tsayawa ba, ana ta matsa musu yaushe, yaushe, yaushe. To suka ce to bari su fitar da DEX, duk wani wanda ya sauri zai iya sayar da coins ɗinsa kafin zuwan wannan a exchanger tasu. Kar su matsa mutane su ce a kowa ya jira sai exchanger ya fito, kaga wani ba iya jira yake yi ba. To shine suka kawo a DEX ɗin. To gobe za su fara private sale na coins nasu a MTC. Sun fitar da miliyan 1 ne kacal wanda za a yi da su. Sannan suka ce kuma minimum abun da za ka iya shiga ita ce 0.
02 na BNB wanda za ka iya ka shiga ainihin presale ɗinsu ɗin, ko in ce IDO ɗinsu ɗin. Sannan akwai tsarin overflow da dai sauransu. In an siya coins da suka fitar, in ya ƙare, so za su iya mayar maka da kuɗinka da dai sauransu. To kamar dai yadda duk wani DEX take yi, ita ma haka ne take yi. So saboda haka in mutum ya ga dama, zai iya ainihin shiga ainihin IDO ɗin. Akwai private sale, akwai public sale. Public sale ɗin za su soma ne 1 ga watan 10. Shi an ba da kwana 4 ne kacal. Amma private sale yana tun daga gobe har zuwa 30 ga wannan watan za su gama ainihin a private sale. Sannan public sale kuma daga 1 ga wata zuwa 4 ga wata, da misalin ƙarfe 5:30 za a yi listing coins din. Amma za a yi listing ne a BSC network. Duk wani wanda ya yi escrow, ya mallaki coins din ta hanyar depositing ko a tura maka MTC, to kai kuma za ka jira a abun nan na Core Blockchain, wanda yake da coins din a halin yanzu na Core Blockchain, shi kuma zai jira sai 20 ga wata za a yi listing MTC din akan blockchain na Core. So sa'annan wanda yake da shi a cikin exchanger da kuma wanda ya yi mining din wannan coins din, shi kuma zai jira har lokacin da za su sake app din, wato za ka iya mining ma coins din. Sannan kuma amfanin wannan exchanger nan yana da yawa. In ka saya coins a cikin exchanger ka sayar, za su kara maka mining ɗinka gudu, zai kara mining, wato za a kara baka hash power. In ka saya MTC ka sayar, so za su baka ainihin hash power. Ba iya MTC ba, duk coins ɗin da ka yi hada-hada da shi, mining ɗinka zai ƙara gudu a cikin exchanger. So sannan farashin ainihin coins ɗin wanda za su suna so su sake shi a goben shine 0 1 point, sorry, 1.05 shine ainihin kuɗin, 1.05 a private sale. So a public sale kuma za su sayar da shi akan $1.1, $1.1 shine a public sale, wanda insha Allahu a 1 ga watan 10 zuwa 4 ga watan 10, ranar da za a yi listing ɗinsa, haka za a sayar. Listing price ɗin kuma a $1.15 shine listing price ɗin, $1.15 shine listing price na MTC. So suka ce circulating ɗin da za su yi coins ɗin akan exchanger na ita wannan BSC, wato Binance Machine, shi kuma ƙwaya 200,000 ne kacal. So kun ga akwai alamu inda har sun yi gaskiya, to coins ɗin zai iya haura $10 a lokacin da suka fito da shi kasuwa. So abun farin cikin anan ita ce za su zo su sake kuma a miners. In kai mining yau, yau din za ka sayar da 40%. Babu wani mining din da ya zo da tsarin nan. So saboda haka in baka yi rijistan exchanger ba, ka bi ni private in tura maka link, sannan yi guiding ɗinka ta yadda za ka yi KYC ka fara mining. Kai ma ka samu ka fara ainihin mining na wannan coin. Saboda misali a ce kowane rana kana samun ƙwaya ɗaya a mining, to za ka iya sayar da 0.4. Sannan 0.6 wanda ya rage kuma, shi kuma za a aje maka, za a rinka buɗe maka da kaɗan da kaɗan. Sannan kuma ba wai zai ɗauki shekaru 2 ba ne, so a iya shekara ɗaya ne za su ɗan riƙe, saboda coins ɗin ba yi da total supply da yawa, tunda exchanger ce wacce ta zo da coins ɗinta miliyan 21 kacal. Ku duba Remitano. Remitano coins nasu total supply ɗinsa miliyan 70 ne da wani abu RENEC yake. So amma kun ga a yanda ainihin RENEC ɗin ya kasance, ya daɗe a $1 da dai sauransu. Yanzu dai Ya ɗan faɗi bisa ga ainihin yadda kasuwan crypto ma baki ɗaya ta faɗi. To ku ga ainihin wannan exchanger kuma wacce ga DEX ga kuma CEX, duka biyu gashi nan. Duk da dai su ma Remitano sun zo sun yi DEX ɗinsu a nan kusa, amma kun ga su DEX ɗin yana kan ainihin RENEC blockchain kadai. So sannan wannan Memecoin ɗin ba akan blockchain na Core za su ɗore za su tafi ba. Suka ce shekaran da za a shiga za su yi blockchain nasu wanda za su ɗora abun nan ɗansu akan blockchain ɗinsu. Yanzu dai suna kan blockchain na Core da dai sauransu a DEX kuma. So amma 2024 insha Allah za su yi blockchain nasu na karan kansu. Suka ce kar su riƙe mutane, shi yasa aka sake mutane, mutane su samu su suna ta hada-hada da coins ɗin kafin su kuma su kammala shirye-shiryensu. Sannan akwai game ɗin da ake buga, za a samu coins duka dai a ciki. Maimako ka zauna kana ta buga wasu game ba ka samun ko sisi, to Memecoin Exchange ta yi yadda kuma za ka shiga ka buga game a cikin exchanger ka samu kuɗi, sannan ka cire kuɗinka ta hanyar M2P, ba P2P ba. M2P nan ya fi sauri, ya fi kuma gaskiya. Yana nan shi ma kamar P2P ne, amma M2P direct ko ɗinka za ka kai shi M2P ɗin, sai ka je ka karɓa naira, ka yi withdraw naira ɗinka, sa account ɗinka, nan take kuɗi shigo cikin account ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka kuma in kana so ka sa kuɗi, haka za ka sa kuɗi a cikin M2P, a sa maka cikin ainihin dashboard ɗinka na Memecoin Exchange. In baka yi rigista ita wannan Memecoin Exchange ba, so ka yi ƙoƙari ka yi rigista kuma ka fara mining coins ɗin, saboda coins ɗin zai yi daraja. Sannan kana buƙata ka shiga public sale, shi kuma za ka jira. Kun ga dai yadda exchanger take, yadda na tura a hoto, yadda kuka gani. Na wannan ita ce ainihin yadda ainihin DEX ɗinsu yake. Sannan in ka yi rigista kuma za ka ga yadda kuma cikin ainihin exchanger na CEX ɗin kuma yadda yake. So saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Sannan abun da nake son faɗa a ƙarshe, a duk wani wanda ya san shi bai taɓa buɗe Islamic coin ba exchanger nan, to ya ƙoƙari ya buɗe, saboda suna dab da launching ainihin wannan exchanger. Kuma da zaran sun yi launching, ko ka yi rigista ba abin da za ka samu. A yanzu in kai za su baka coins din su ƙwaya 20, wanda in kai KYC ka gama successfully za su sake maka ci a cikin wallet, sa'an nan kai trading. So amma bayan sun yi, so ba lallai ba ne ka sake samun coins din da sauƙi ba. Su kuma suka ce za su fitar da coins din a 0.3 ne za su sake tun farko. Sannan coins din zai yi daraja saboda ana dakon ainihin zuwan wannan coins din sosai sosai. So ita ma ita wannan Islamic coin din, har ka san baka yi rigista ba, ita ma ka tuntuɓe ni in tura maka link ɗin ka yi rigista. Ba abun wasa ba ne wa'annan na exchange guda biyu. Sannan ita wannan amfanin Islamic coin din, tana da Hack Wallet. Hack Wallet ɗin nan da kuma Hack Exchange. Wannan exchanger ce, wannan kuma wallet. So in kana son coins din taya ba tare da exchanger ba, taya za ka yi ka samu? So shine suka yi wannan exchanger wanda in kai rijistan za su baka coins din ƙwaya 20. So kaga in an yi launch exchanger din, za ka iya kai deposit na USDT naka, wato dalolinka, sai ka saya ainihin Islamic coin din. Daga nan sai ka yi withdraw din su zuwa Hack Wallet din. In ka yi withdraw can kuma, mai amfanin Hack Wallet? Amfanin Hack Wallet ita ce za ka kai coins ɗinka ne ka je ka yi delegating. Akwai validators da dama waɗanda suna wurin, suna su kuma za su aini ka yi delegating su baka reward 10%, 15% da dai sauransu. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.